Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mu ake zance mai shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wata'ala, tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Mina, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Slipco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen Alaji. Smart Home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumina.
Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi, mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Sulipco Smart Homes ɗin kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Za ka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Slipco Smart Home, ba su wuka da nama ka sha mamaki. Slipco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Slipco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar wakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
An ɗaura, an ɗaura, an ɗaura aure.
Wayo Allah.
Ke Halima, aure ki karya ni. Ni in karya matan Sultan na ya mama ya sa a ɗaure ni. Wane ya kai wane ne in karya amarya?
Halima, ni fa har yanzu hankali na kasa kwance. Anya kina ganin abin da muka yi daidai ne kuwa?
Aure fa kika yi. Akwai daidai ɗin da ya fi aure ne?
Halima, har yanzu ban daina tunanin Yarima ba.
Bintu, dan Allah karki wa rayuwarki tarnaƙi, ki hana kanki walwala da jin daɗi. Yaya mutum ya manta da ke, sannan ki tsaya ke kina aje shi a ranki.
Amma fa Halima, akwai alƙawari tsakaninmu da shi.
Wannan alƙawarin ke zai cutar. Da alƙawari ne na gaskiya, wallahi ba zai ƙyale ki baya tuntuɓan ki ba. Yanzu ke kuma shikenan, sai ki zauna. Yanzu ma tsaya, ke kin san halin da yake ciki?
A'a, ban sani ba.
To wallahi in dai namiji ne namu na ƙasar Hausa, zai iya dawo miki da mata da jariri. Ke kina nan a zaune kina jiran alƙawari. Wannan auren Bintu yana cike da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ni wallahi ba daular da zaki shiga nake dubawa ba. Na fi marmarin ramakon gayyar da za mu yi. Yau a waye gari, Fa'iza ta ganki a matsayin kishiyarta. Kai, shege Sultan. Kamun daidai.
Wallahi kina da matsala. To. Ke Allah.
A gaskiya ranka ya daɗe, ban ji daɗin irin wannan tsarin naka ba. A ce auren ya guda baka gayyaci kowa ba? Ban ji daɗi ba gaskiya.
Ah, yau banda abinka mai martaba, ai shi albarkar aure ba a taron jama'a yake ba. Inda har an ba da sadaki, ga wali ga wakili, kuma an samu shaidu aƙalla mutum biyu, an yi siga, ai aure ya riga ya ɗauru. Kuma kai ba ka gayyaci wasu sarakunan ba kuma sun zo?
Ai ka san akwai wanda ba ma shiri da su, kamar sarkin Tanga da na Muna da na Ruma.
To ai rashin zuwansu ba zai hana komai ba. Aure dai ya riga ya ɗauru.
Gwamna ya ba da haƙuri saboda baya ƙasar.
Eh, tabbas haka ne, ni ma ya aiko min da excuse.
Yanzu haka Sarki Suleiman haka ya maka? Ba kiɗe-kiɗe, ba bushe-bushe, ba ciye-ciyen abinci. Hatta makiɗanmu na Yamama kun hana su yin komai. Gari ya zauna shiru babu komai kamar an yi mutuwa.
Sarki Abdulaziz,
Ina jin ka.
ba dai burin ku a ɗaura auren ba?
Kai ma burinka kenan.
To ai shi kenan. Aure dai an riga an ɗaura. Sultan ya ɗauki matarsa su tafi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Gaskiya ban ji daɗin yadda aka ɗaura auren nan ba. Ban so auren Sultan ya zama haka ba. Amma babu damuwa. Za mu yi biki a Yamama.
To, Allah ya ba da sa'a.
Biki kamar mutuwa? Ba bukukuwa, ba walima.
Idan abinci kake buƙata, akwai a ciki, mu je ka ci.
Ai babu wani irin nau'in abinci da babu shi a Yamama. Ba rakiya?
To Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya kiyaye hanya.
Na ɗauki so lalura ne, kuma gare ni ciwo ne, sannan yin sa wajibi ne, sai dai an yi mini jan kunne.
Masha Allah, haske iya haske, kyau iya kyau. Gimbiyar Gusa kuma sarauniyar Yamama, yau haske zai sauka Yamama. Insha Allah.
Kyau zai sauka a Yamama, alkhairi zai sauka a Yamama, fadar Yamama za ta haifo kyawawa.
Ke Kande, kada ki kuskura ki je ki irin wannan kirarin a Yamama.
Kai, Allah ya taimaki yayata. ‘Yarmu kyakkyawa ce, ba ta da haɗi a gidan sarki Yamama.
Ta dai gama kirarin a nan. Ke, har yanzu wannan kwalliyan ba a gama ba ne?
Ki dai bari Umma. Ni kaina na gaji wallahi, kamar ana yi wa gini sabon POP. Daga a shafa wannan sai a murzuka wannan. Ni ma na gaji wallahi. Ki sauri dan Allah.
Kuma abun su ɗin wata rana idan ma aka gama sai ka gani fuskan ma gunda da ba a taɓa ba.
Ai Umma za ki gani ba na son irin wannan mai yawan. Na fi son simple.
Giwar baba.
Na'am, ranki ya daɗe yayata.
Bari mu je daga ciki.
To, shikenan.
Sarki Fa'iza. Allah ya kai ki gidan mijinki lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Tabbas zan yi kewar ki Fa'iza.
Tun da kika ga har ya fita wannan kalmar, wallahi da gaske yake son ki tsakanin shi da Allah. Kin ga sai ki je a matsayin mowa. Ita kuma waccan da ta zalunce ki, idan har kika shiga gidan to kar ki ɗaga mata ƙafa. Tunda ai nan ɗin inda za ku haɗu ba gidan ubanta ba ne ba.
Wallahi kuwa ba sani ba sabo.
Haba Habiba. Ke kuma kar in ƙara jin kin yi magana. Bintu, shiga gidan nan da zuciya ɗaya kin ji? Kar ki je da niyyar ramuwa ko mugunta. Allah ya sani auren nan ba san shi nake yi ba. Amma tun da an riga an yi, to ki yi haƙuri ki je ki yi wa mijinki biyayya. Kar ki ce za ki yi jayayya da shi. Ki zuba ido akan komai. Kuma matsawar ta takale ki ta yi miki wani abu da bai kamata ba, to ki ƙoƙari ki kai ƙara gurin mijin. Ba shi kenan ba?
Wallahi ki rama mari akan mari. Ki rama duka akan duka Bintu. Ki rama cizo akan cizo. Haba. Sai ka ce ba girma kika a gidan talakawa ba? Duk wata kokowa da yara suke yi, kin iya ta da kike cikin su. Ita da ta girma a gidan sarakuna, bata san komai ba, bata iya komai ba, sai dai ta ci ta sha. Don haka idan har ta nuna miki hauka, nuna mata rashin hankali. Ki ɗaga ta ki doka ta da ƙasa kawai, shine magana.
Gashi ko ta iya. Wallahi sanda muna makarantar firamare ba mai kare ita a kokawa.
Habiba, gaskiya ban san ki da wannan halin ba. Wace irin muguwar huɗu ba ce wannan?
Haba Karima. Kamar kin manta irin wulakanci da zagi da cin mutuncin da yarinyar nan ta yi mana? Babban takaicin da nake tuna idan na tuna sai raina ya ɓaci shine abu ɗaya. Zubarwa da yarinyar nan ciki da tai. Yanzu da ta batta da ɗan cikinta da tana nan ta haifi ɗan ɗanta, ɗan yariman gusa. Ya zama dole wallahi tallahi ai mata rashin mutunci idan har dama ta samu.
Bintu, na san kina da hankali, kina da nutsuwa, sannan kuma kina da ilimi. Kin san shawarar da ta dace ki ɗauka da kuma wacce ba za ta yi miki amfani ba, to lallai kar ki ɗauke ta. Kin ji ko? Ƙaddara ki ce ta zo a haka. Al'amuran akwai sarƙaƙiya mai yawa a cikinsa. Amma ina baki shawara, ki shiga gidan nan da kyakkyawar zuciya. Insha Allahu, Allah zai taimake ki, zai kuma kare ki.
Kuma
Kuma me?
Ki kwantar da hankalinki, Halima. Me kike gaggawa? Ba ke za ki tafi ki raka ta ba?
In ce ko sai ta je ɗin, wata ce za ta raka ta ba ita ba.
A'a. Eh, an je da motocin? Eh, masha Allah.
Duka an jera komai yayi. To ina 'yan matan amaryar fa? Ok, sun ma shiga gidan su amaryar? A to alhamdulillah, fito da ita kawai za a yi kenan. To gani nan, gani nan nima. Eh, gani nan, ina zo. Ranka ya daɗe, komai ya saita ba.
It's alright. Sai tafiya kenan. Bo?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ai gwara mu hanzarta da wuri tun kafin wata ƙaddarar ta taso ta hana tafiya.
Good. Ba uban da ya isa ya hana ni tafiya da matata yanzu haka.
La ilaha illa. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Nan wajen zaman Yarima Ma'azan ne, ba mai zama a wajen sai shi. Malam tashi, mai waje ya zo.
Ƙarya kake yi. Duk duniya ba kujerar tafi ƙarfin sultan ya zauna a kanta duk duniya.
Wallahi sai ya tashi. Malam, ka tashi ko kuma in so in tashe ka. Wallahi sai ka tashi.
Kai, shi wannan waye shi? Baka sanar da shi cewa na zama ɗan gida ba ne a nan? Baka gaya mishi cewa na zama yayanka ba a gusa? Zauna mana ƙanina.
Kai, kanan nan ta fita daga bakinka. In ka ki wallahi zan yi diren mikiya a kanka. Wallahi in fasa ma baki.
Kai tafi da ya isa da Allah. Haba. Mu nan ba a horar da mu rikici ba. An koyar da mu ne haƙuri da kai zuciya nesa kamar yadda addinin Musulunci ya koyar.
Haƙƙun.
Amma kuma idan aka kai mu bango, mukan ɗan yi haƙuri mu mai da martani, mutum sai ya yi da na sanin takalar mu.
A haba don Allah. Wai da gaske?
Ku gama abin da ya kawo ku, ku isa ƙasar ku lafiya. Wannan shine fatanmu kamar yadda mai martaba yake so. Amma abin da na sani shine ku baƙinmu ne, babu ta yadda za a yi mu ci zarafinku ko mu ci mutuncinku.
It's alright. Wai ina Bello ne? Bai dawo ba ne? Ka san fa shine sa'an magana na.
Kai, Bellan nan ta fita daga bakinka. Wallahi in ne tsalle na dara. Mu ne masu dukan mutum kamar muna fasa kwakwa. Mu doki mutum mu sa shi a keji. Wajen yaƙi in ba a samu rinjaye ba ma guduwa, sai dai a kashe mu ko mu kashe. Hakkun su dukan mu gudu mu doki mutum mu sa shi a keji. Sai mu na gusa sai dubu ta taru. Ni amana Sarki Suleiman. Yeho, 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 yeho. Yeho. Yau ga abokin gaba a kusa. Ba dama taɓa shi.
Tafi da miji.
Da kafin na bara da shi. Na ta Bello da kai sannan kuma da ni. Tuba nake sulta, tuba nake mai hamama. Ka san sai da ba da sawu. Dan Allah ka yafe mu.
Shege tafi, shege tafi, kai tafi da wallahi da iska wallahi.
Ƙara faɗa ɗan iska ne ni wajen shiri.
Kana ina ne?
Na!
Ba na buƙatan sai na miki dogon bayani Fa'iza, saboda kin ga yadda rayuwata ta kasance a gidan nan.
Na gode sosai da soyayyar da kika nuna min Umma. Na gode da tsaya min da kika yi. Haƙiƙa kin cika uwa. Na gode da tsaya min da kika yi har na kai wannan matsayin. Ina alfahari da ke.
Kin gani yadda nake tattali mai martaba har na hana shi aure har tsawon lokaci. Ba shi ma da tunanin ƙaro wata cikin gidan nan, shi yasa mai martaba duk rintsi duk wahala ba zai ƙara aure ba. Duk wani bayanin da ya rage, giwar baba ko a nan ko in kun je ya mama, insha Allah.
Za ta sha huɗu ba kan, insha Allah.
Daina kuka, kar kulle ki taɓa ce.
Ai wannan kwalliyar ba ta ɓaci ba ce, sai ka ce kwalliyan talaka? Ai kwalliyan talaka ne hawaye zai wanke shi. Amma wannan kwalliyar ko ruwa kika watsa mata, tsam Haka zai ƙame ya bar wannan kwalliya.
Gewar baba.
Ranki ya daɗe.
Akwai tsarabobi da na haɗa mata wanda na nuna miki jiya. Kada ki manta da su.
Wannan face batch kenan. Sauran za a biyo ta da su.
Baba, na san abubuwa da yawa sun faru a kaina wanda suka sosa maka rai. Don Allah ka yafe min, kada na tafi kana fushi da ni.
Ba komai Bintu, na yafe miki. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Amin ya Allah.
Na riga na kirawo Fatsima za ta raka ta.
To yanzu a yi rakiyar Bintu zuwa gidan miji amma kuma a ce babu Halima a ciki.
Hudu babban za ta ke mata, shi yasa na hana ta.
Halima? Ai shi mumini baya faɗa maganar banza. Shi aka ambata a suratul muminin. Sannan kuma baya faɗar wani sharri wanda ba zai amfani mutum ba. Duk lokacin da zai ba da shawara, wato magana zai faɗa mai kyau wadda za ta amfani al'umma. Kin ji ko? Shi ne wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya misalta da ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Saboda haka duk lokacin da zaki bata shawara, tabbatar da cewa abu mai kyau kika gaya mata. Kin ji? To ai tunda ya ce mace ɗaya yake so ta raka ta, ita ce Halima.
To ai ba matsala, duk yadda ka ce haka za a yi.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datar nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samu? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumble Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano. Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira dan masani. Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsinsa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba, a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba, kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda, sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Alhamdulillah, ‘yata ta zama sarauniyan Yamama. Na ci gari.
Tabbas, kin ci gari. Ki tafa wa kanki. Kin yi nasara a kaina. Wannan shine kike murna, kike farin ciki a kai. Kin tsaya tsayin daka domin ki tabbatar abin da mijinki ke ƙi ya tabbata. Kuma har kike zama ke kaɗai kina yaba wa kanki. Yayi daidai.
Ranka ya daɗe. Ba abin da nake nufi ba kenan.
Allah sarki Faiza. Allah ya sauke ku lafiya Faiza. Ya Allah, kada ka kama salihan bayi saboda abubuwan da wawayensu suke aikatawa. Wawuya.
To, yanzu wace ce wawuyan kenan?
Ai mama, ne ta zuba idanu ko Allah zai sa an ganki, amma shiru ban ganki a wajen biki ba.
Haba Mu'azzam. Yanzu kai ka goyi bayan in je bikin Fa'iza da ɗan sarkin Yamama?
To ai gani ne mama, kar a ce.
A ce me? Ai ni duk abin da ya shafi zuri'ar sarkin Yamama wallahi ba na ciki har abada. Wai me yasa kuke da mantuwa ne? Yanzu ni ne kake tambaya wai ni zan je bikin ɗan sarki Abdulaziz sarkin Yamama? Kar ka ɓata mini rai Mu'azzam. Ka bar ni ma da baƙin cikin haɗa auren nan da aka yi.
Mama ki haƙuri, tuba nake. Allah Ubangiji ya huci zuciyarki.
Abin da yake sassauta min ɓacin rai wallahi saboda Fa'iza Fulani ce ta haife ta. Kuma Fulanin ita ce ta kitsa komai, don haka su je sa gani. Idan na tuna akwai jinin mahaifinku da Sarki Sulemanu a jikin Fa'iza, sai abin ya ci min rai, raina sai ya ɓaci. Ta yaya za a ɗauki 'yar Sarki Suleiman a aurawa ɗan sarkin Yamama? Mutanen da suka kitsa kashe mahaifinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranki daɗe, tuba nake. Dan Allah ki haƙuri a gafarce ni. Ko kaɗan ban san wannan magana za ta yi miki zafi haka ba.
Tashi ka je Mu'azzam.
Mama, Ki haƙuri don Allah ki yafe mu. Lalle rashin zuwan nan naki da kika yi ya yi daidai, ni da ki yafe mu.
Ka ji labarin Bello?
A'a, ban ji ba.
Lokacin da malamin nan ya zo, a ina ya ce sun haɗu?
Eh, ya ce wai a Libya ne ko a Libya ya ce.
To, ko za ka je Libyan ka binciko mana inda yake?
To ai shi Malam Khalid ma ce ya fa a Libya ma zuwa ya fa, ba wai a can yake ba. Kuma Libya da ake yaƙi mama, ni me zai kai ni Libya? Amma za mu fara bincike daga nan immigration office. Ko da Allah ya sa za a je can Libya, na san komai zai zo mana da sauƙi. Sai dai mama.
Sai dai me?
Mama, ya yi Bello fa ba ɓata yi ba. Kawai ya yi hakan ne domin ya ɗan samu wani guri ya ɓuya, lokacin da ya ga dama kuma zai dawo. Saboda mama, idan ba za ki manta ba, ai mun karanta wasiƙar da ya aiko. Kuma shi kansa malamin nan shi ya aiko shi akan ya sanar mana inda yake. Ni dai ina ga idan babu damuwa mama, a yi haƙuri, a ɗan ƙara haƙuri. Na san duk inda yake yana dab da dawowa insha Allah. Amma mama, Libya.
Na so a ce a garin Yamama zan ci gaba da rayuwa.
To ƙawata, yanzu ma za ki iya tattaro kayanki ki dawo ya mamun aiki zauna.
Ai so nake na ga kalan mulkin da zaki shimfiɗa a garin Yamama. Ashe fa na manta ba a so amarya ta cika surutu. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe.
Halima, wallahi baki jin da gabana yake faɗuwa ba. Ba abin da zai faru da ke Bintu sai alkhairi. Ba za ki gane yadda nake ji ba ne.
Ai dole gabanki ta faɗuwa, za ki shiga babban fada? Irin ta Yamama, kuma za ki sake zama kishiyar gimbiyar kusa?
Ba za ki gane ba. Kawai dai.
Ya ake ciki? Kun taso? Yawwa, ku kai ta gidana na bakin rafi. Baita an gyara gidan aiko?
Yes sir, everything is in order.
Very good. Yanzu ne za su ɗanɗana kuɗarsu. Za su ji baƙin ciki irin baƙin cikin da ba su taɓa ji ba a rayuwarsu.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Har yanzu ba na mantawa. Duk da taurin zuciya irin ta mahaifina. Na sha ganin shi sau da yawa yana zaune hawa yana zuba daga idanunsa.
A yi haƙuri ranka daɗe, a huce haka, a huce haka, a yi haƙuri.
Lalle za su ɗanɗana kuɗarsu.
Sun cancanci kowane irin hukunci.
Sultan ya auri Gimbiya Fa'iza, tsohuwar matar Yarima Bello.
Abin babu daɗin ji, ko kyau babu. Ko da kuwa Yarima Bello baya son Faiza.
Gaba ɗaya duniyar ta daina min daɗi. Yarima Bello ya ɓata. Maji daɗi ba labarinsa, mai martaba cikin halin baƙin ciki. Fa'iza tana ƙasar Yamama. Gusa ba lafiya Sammani.
Abokina, Gusa na neman agaji.
Yarima?
Yarima kuma?
A Sammani, duba mun ko dai idanuna ne.
Yarima ne. Ka ɗaga kafin ka ta katse. Sa'an sufuri, sa'an sufuri.
Hello, hello.
Jazuli.
Allah ya taimake ka.
Kana lafiya?
Rake daɗe kai ne? Muryarka nake ji haka?
Ina Sammani?
Gani ranka dai, alhamdulillah. Ashe za mu sake jin muryarka, ranka daɗe.
Ai ba ma muryata kaɗai za ku ji ba, yau za ku gani insha Allah.
Alhamdulillah.
Allah isa, Allah ya dawo da kai lafiya ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka. Kana ina ne haka?
A yanzu dai ina hanyar zuwa airport, insha Allah zan dawo Najeriya kenan. Ai na ta neman lambar wayar Maji Daɗi ban samu. Ko kuna tare ne?
Baya tare da mu ranka ya daɗe.
Za mu tashi nan da awa 1, kuma in Allah ya so ya yarda awa 2:30 kawai za mu yi. Kun ga kenan ya kamata a ce ƙarfe 5 ta yi muku a airport, sai ku ɗauke ni kawai mu wuce gida. Amma dan Allah kada ku faɗa wa kowa cewa zan dawo.
Insha Allahu babu mai sani ranka ya daɗe.
Insha Allah.
Sannan kuma idan Maji Daɗi ya zo sai ku taho tare.
Lalle mutanen nan sun yi kewar ka Yarima.
Ai waɗannan mutanen amintattuna ne, Maji Daɗi, Jazuli da kuma Sammani. Tunda nake da su ba su taɓa yi min munafunci ko su ci amanata ba. Sannan kuma ko da za a ba su duniya ga baki ɗaya kuma a yi musu barazanar kisa, ba za su taɓa yi min zagon ƙasa ko munafunci ba. Ba na jin a cikinsu wani zai iya cutar da ni, shi sa na yadda da su.
Ai samun amintattu irin waɗannan yana da wahala a wannan zamanin gaskiya.
Sammani ina Maji Daɗi?
Sai Allah.
Anya yana raye kuwa?
Da yana raye, da ya kira mu, ko kuma an kira mu a kansa.
Mu je mu fara shiri. Allah isa yana raye.
Amin summa.
Me yake faruwa ne haka? Na gan ku cikin damuwa da alhini.
A ba komai.
Jazuli, idan akwai wata matsala ku faɗa mini.
Na ce maka ba komai sarkin dogari.
To, Allah ka bayyana abin da yake ɓoye.
Prisoner.
Ni ba prisoner ba ne.
Ka tashi ka shirya, lokacin fitanka yayi, ka yi firi.
Na yi firi.
Ka shiga banɗaki ka je ka yi wanka, ka shirya ka zo ka ɗauki motar ka fita.
An ɗaura auren ko ba ɗaura ba?
Ai amarya tana tafe yanzu haka.
Bintu?
Au, sunanta kenan 'yar gidan sarkin Gusa?
A'a. A'a. Yanzu zan iya tafiya?
A idan ka ga dama ka zauna.
Wannan yaro ya gama mini komai a rayuwa.
Amma yanzu ranka ya daɗe, menene riban yin wannan auren?
Wai me yasa baki da kishi ne? Me yasa ke saurin manta irin mugunta da yankan ƙauna da aka mana ne? Wallahi kiyaye ni. Ko ki bi ra'ayina ko ki gaba. Sanin kanki ne na fi son zama da mai ra'ayi irin nawa. Kin san ba ke kaɗai bace matata a nan. Ki mace kawai na gani yasa na ajiye ki a nan. Idan kika yi wasa sai in haɗa ku baki ɗaya a cikin gidan nan.
Allah ya huci ran mai martaba. Amin afuwa, a yi haƙuri.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kwabo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kwabo Masalina tabbataccen inganci.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya, ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
DYO Trust gidan kamshi. DYO Trust gidan kamshi za mu je, gidan mata na kwalisa masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi, muna saida kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 gidan kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu, ga nambar wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 5 gidan kamshi, muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lami Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care products, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 5 gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DYO Trust gidan kamshi.
Gimbiya Binta ta aure Sultan. Yanzu haka an kai ta imama.
Haka Allah ya tsara.
Ba wani haka Allah ya tsara. Wannan wani irin san duniya ne. A ce duk irin arzikin da Prince Bello ya baku har za ku saka masa da haka?
Allah sarki maji daɗi. Amma a tunanina kai kanka shi da ni ba mutum ba ne da ya damu da duniya. Kar fa ka manta.
Duk abin da Prince Bello ya turo mana ta hannun kai ke turowa. Abubuwa nawa ya turo wadda ban karɓa ba. Sannan kuma wanda na karɓa ɗin ma ai sai an kai ruwa rana nake karɓa. Hala ba kai ba ne wadda na kira na ce ka zo karɓi takardun gidan? Ko ba kai ba ne? Amma ka jefe ni da wannan kalmar?
Ka yi haƙuri baba. Wallahi raina ne ya ɓaci. Hankali na a tashe ki. Amma yanzu baba, wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki shine ni kaina na fi ku damuwa da wannan auren da ta yi. Yanzu haka tana gidan mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya taimake ka. Ƙasa ta yi rashin ka. Mutane sun yi kewarka. Hankalin kowa ya tashi.
Gaskiya talakawa sun yi kuka, marayu da mabukata suna ta tambayar ina ka shiga, ranka ya daɗe.
Ai ban tafi ba sai da na tabbatar na ba da abin da zai ishe marayuna na tsawon lokaci. Sannan na san za ku so ku san waye wannan nake tare da shi.
Ranka ya daɗe, ai ba za mu tambaya ba sai ka mana bayani.
Wannan abokina ne kuma aminina. Shi ne mai masaukina a ƙasar da na je. Ina matuƙar alfahari da shi.
A haba, Allah ya taimake ka. Ai ina gani abin alfahari ne da ka zaɓe ni a matsayin mai masaukinka.
Barka da zuwa ƙasar Kusa, ranka ya daɗe.
Mun gode sosai da kula da kai da shugabanmu.
A sannan ku da ƙoƙari kuma. Sannan kuma yana yawan yaban ku wajen riƙon amana da gaskiya. Kuma sai ku ƙara ƙoƙari.
Ranka ya daɗe, akwai wani abu da ya faru. Kar ka shiga yi maka bazata. Labarin ba daɗin ji.
Na sani Jazuli, Allah ya ba su zaman lafiya. Tunda dai ita ta zaɓe shi, to ai magana ta ƙare. Ai shi ne ya sa ma na jinkiri, sai ta bar Gusa zuwa Yamama sannan dawo ƙasar.
Gaskiya ranka ya daɗe, ka ce ka san duk abin da yake faruwa, ikon Allah.
Ba abin da ban sani ba Sammani.
Masha Allahu, barka barka, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Barka da zuwa ƙasar Yamama, barka da shigowa fadar mulki. Amarya, kin yi rabo yau kin zama matar Sultan na Yamama. Ɗan sarki mai cikar izza da kima da daraja, ɗan sarki mai isa da mulki, mai faɗa a ji ko ana so ko ba a so.
Ai shi ma ya babban rabo, Gimbiya Fa'iza, ‘yar Sarki Suleimana, ga mulki, ga kuɗi, ga ilimin addini, ga ilimin boko. Jika ga Sarkin Sanga ubana, kuma uban giwar Busa.
Ranki ya daɗe, ai da kin bari na yi kirarin.
Ai kin san wani kirarin dole sai mu za mu ba da ansarta.
Kin ga ɗiyata, dawo ki zauna, ki bar masu kirari su yi ta kirarin su. San da zuwa farin ciki na.
Har kun iso?
To shikenan, mu shiga daga ciki ranki ya daɗe.
A nan za ta zauna? A haba, inda za ta zauna yana gidan sarki, nan na ɗan wani lokaci ne.
Mu ƙarasa daga ciki ranki ya daɗe.
Mutanen banza, mutanen wofi. Haka kawai mutanen daga zuwa ku sake fiska da su ku kama dariya. Wallahi in kuka kuskura mai martaba ya min faɗa akan wannan, sai na bi ku ɗaiɗai da maruka. Wannan wani irin rashin hankali ne?
Sarkin dogarai, a yi haƙuri.
Ranka
A yi haƙuri. Ka san rashin sanin kishin fadama wani abu ne.
Mutanen Yamama ne fa. To maƙiyanmu kuma suka saki jiki da su, suna har wasa da dariya da su.
Bai yi ba. Bai yi ba. Sam.
Wannan wani irin ɗabi'a ce?
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
To idan wannan abun ya sake maimaituwa, in ya sake maimaituwa, to za ku gane shayi ruwa ne.
Ranka da
Barka dawa. Allah ya taimake ka. Barka dawa Allah. Barka da sauka Allah. Barka dawa. Alhamdulillah.
Allah ya taimaka, duniya ta zama sabuwa. Allah ya taimaka. Mun gode.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidin kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurin.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Yaron nan tun da ka matsa sai na mallaki akwatunan nan na Hello King. Na san so kake sai ka ƙara sani.
Ai na san zai maka yanda kake so daɗi, saboda kwalitinsa da kuma ƙarfinsa.
To mu je in gani. Dan Bilaluwa, da ganin wannan jere na akwatuna dole in gamsu da bayananka. Sai dai Dan Bilal, Kamar za su yi tsada.
In dai wannan ne, kar ka damu Daddy.
To yanzu wanne ne Hello King ɗin?
Ai ga Hello King can, sai mun zaɓa mun bari.
Hello King. Ɗan Bilal, yau ka gama faranta min rai tunda har ka sa na mallaki Hello King. Maza ka je ka ɗauko amaryarka don na ga abayoyi daidai da amare, ka zaɓa mata guda 10. Ina bakin kanta Zambiya.
Ya yana godiya Daddy.
Masha Allah, muje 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 muje, ku turo min sauran.
Tsaya Maryam, idan mun gama sayayyan nan nima na ga abu ina so.
Allah da Fatima?
Sosai.
Menene? Gaya mun ji.
Akwatin Hello King.
Akwatin Hello King Algazar kaɗai zaka iya samun shi. Kaf Nigeria. Gurare kamar haka.
Hello King, Zurat da Haji Camp Kano.
Isa Kaita, opposite DSTV office, Kaduna.
Chechenia Market Kaduna, Algazaru Abaya.
Bekaji Road opposite Unity Bank, Yola.
Algazaru gidan abaya da akwatuna na zamani, musamman ma Hello King.
Tambura na alfarma in yi bai cika da alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan